Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
Sai magana kai tsaye akan fa'idodi. Malam ya ce mana annan nasiha tusamma dinan wa islama. Ana kiran addini da musulunci da nasiha saboda ita ce aiki mafi yawa wanda yake jawowa a samu gyara a cikin musulunci. An gane? Hirsu sahabati ala tafaqquhi fi din. Ta ina za mu fahimci wannan? Da sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, qulna qalu liman ala tafaqquhi fi din, ma'ana an nuna kiyayewar sahaba da kwaɗayin sahaba wajen ƙoƙarin su fahimci addini yadda yake. Da ya ce musu, kaga da abin ya shige musu duhu ba su shiru ba sai da suka tambaya, qulna qalu liman, wa za a yi wa nasiha? To ya musu bayani. Anna dina yaqa ala al-amal kama yaqa ala al-qawl, bi ma'ana addini ya ƙunshi aiki da magana ta fatar baki. Saboda ita nasiha mecece? Ibada ce qauliyya, ko? Sannan kuma da akwai ibada amaliyya, sannan da akwai ibada qalbiyya. To wani yana daga cikin ibada qauliyya shine faɗan gaskiya da baki, kai amfani da harshen ka wajen isar da gaskiya. Anna dina yashmalu al-qiyam bi huquqillahi wa huquqi kitabihi wa huquqi rasulihi wa huquqi jami'il muslimina ala ikhtilafi ahwalihim. An gane? Ma'ana addini an gina shi akan kiyaye haƙƙin Allah, kiyaye haƙƙin littafinsa, kiyaye haƙƙin manzansa, kiyaye haƙƙin ‘yan uwanka musulmai. Ta ina za mu fanci, ta ina zancen haƙƙi ya shigo a nan? Saboda in kaga mutum yana kuskure, wajibi ne, haƙƙinka ne akan haƙƙinsa ne akan ka gaya masa gaskiya. Amma kuma ba wajibinka bane ka tilasta masa ya bi gaskiyan. Wannan bin gaskiyan zaɓinsa ne, amma haƙƙinsa a kanka na ‘yan uwantakar musulunci, wajibinka ne ka gaya masa gaskiya. An gane? To wannan shi yasa, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma? Idan mutum an zalunce shi, kaga ai kowa ya fahimci cewa a taimaka masa, ko ya fahimci cewa yana buƙatar taimako. To shi kuma azzalumin fa, ta ina za a taimaka masa? An tamna'ahu, ka hana shi ya aikata zaluncin, to ka taimake shi. To haƙƙinsa ne a kanka ka hana shi, haƙƙinsa ne a kanka ka masa nasiha. An gane? Ala ikhtilafi ahwalihim, da musulmai gabaki ɗaya, duk yanda halin su ya bambanta. An gane? Shine ala ikhtilafi ahwalihim wa tabaqatihim. Fa nasihatu fil hadith ma'anaha ada'ul huquq. Abinda ake nufi da nasiha a wannan hadisin shine sauke haƙƙin mutane a kanka. Kaga kuma da me zaka fi sauƙi, me abin da ya fi sauƙi ka sauke haƙƙin mutane a kanka shine nasiha, saboda zaka gaya musu gaskiya. An gane? To wannan hadisin kenan. Kai tsaye za mu tafi hadisin sifatu ahlil janna. Hadisi na huɗu kenan ko? Sifatu ahlil janna, siffofin 'yan aljanna. Allah ya sa muna ciki. Allah ya haɗa fuskokinmu da ni da ku baki ɗaya aljanna. Sifatu ahlil janna. Wannan kuma wanda ya rawaita wannan hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu. Rawin hadisin wanda ya karɓo hadisin a gurin Abu Hurairah ya ce an Abi Hurairata. Abu Hurairata radiyallahu anhu shine ya rawaito wannan hadisin. Waye Abu Hurairah? Shine Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi. Aslama amul Khaybar, ko? Ya musulunta amul Khaybar shekara ta 7, ko? Ba'da al-hijra. Amul Khaybar, lokacin da aka yi fathu Khaybar, aka yi ma'arakatul Ahzab, ko? Lokacin da ya musulunta. Sunansa Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi. Ana masa laƙabi da Abu Hurairah saboda yana kula da wata mage. Abu Hurairah radiyallahu anhu wato mutum ne wanda idan kana je ana cewa dan baiwa, to shine Abu Hurairah, dan baiwa a wajen ƙwaƙwalwa. Abu Hurairah duk abin da aka faɗa masa haddacewa yake. Shi yasa aka ce Abu Hurairah shi a riwayar hadisinsa, kamar yadda al-Imam Zahabi ya bayyana, ya ce ba a same shi da kuskure ba. Shi yasa maƙiyan musulunci suke tuhuma, suke cewa Abu Huraira musulmai sun mai da shi wata shakhsiyya wadda kamar ba za ta yiwu ba ma, wanda kuma hankalinsu ne ba zai karɓa ba.
Abu Hurairah radiyallahu anhu, yanzu ka ajiye zancen Abu Huraira, a cikin mutane baka ganin yadda Allah ya rarraba kowa kaifin ƙwaƙwalwa, kowa da yanayin yadda Allah ya bashi. Wani idan ya zauna ya saurara sau ɗaya ya shanye gaba ki ɗaya ya haddace, wani kuma idan ya karanta abu baya mantawa, wani kuma sai ya karanta sau ɗaya, sau uku zai haddace, wani idan ya haddace yana mantawa, wani in ya haddace baya mantawa, wani kuma zai daɗe yana haddacewa kuma yana mantawa da wuri. Ko ba ana ji? Ya ce ƙala ta'budullaha wala tushrika bihi shay'a. Ku lura da wannan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Ta'budullaha wala tushrika bihi shay'a, to a nan ka haƙƙaƙa tauhidul uluhiyya, wanda shine dalilin da yasa aka samar da kai a bayan ƙasa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ka samu mabudi na farko kenan na shiga aljanna. Man kana akhira kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Ka samu ta haƙiƙin tauhidul uluhiyya a zuciyarka, an gane, i'tiqadan wa amala, shine abin da zai sa mabudin farko na shiga aljanna. Babu zancen shirka. Allah tushrika bihi shay'a. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Wanda ya shirka, yayi wa Allah kishiya wajen bauta, ya menene? Dalla dalalan ba'ida, ya bata bat. Iftara ithman azima, ya aikata mummunan zunubi. An gane? To shine abin da ake nufi. To abin da ake so na farko, shi yasa a tsarin musulunci abin da zaka karantar da mutane na farko shine me? At-tauhid, al-aqida. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wane ne a cikin Mu'adh bin Jabal ne? Mu'adh bin Jabal aka tura shi, aka ce innaka ta'ti qauman ahla kitab falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Abu na farko da zaka fara koya musu shine tauhidi da me? Da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ita bautar Allah ba za ka yi ta ba bisa tafarki madaidaici, bisa karanta manzon Allah, sai ka fahimci tauhidi. Ko shi yasa aka ce ana cewa tauhidul amal, ana cewa tauhidul ilm da tauhidul amal, ana cewa tauhidul ma'rifati wal ithbat da tauhidu al ibada. Tauhidul ibada shine tauhidul uluhiyya, tauhidul ma'rifati wal ithbat shine tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. To mabudin farko shine menene? Shine aqida, shine tauhidi, shine kadaita Allah da bauta masa. Menene mabudin shiga addinin musulunci? Shahadatu Allah ilaha illallah. Ka miƙa wuya, kai imani da cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Ka tabbatar da haka, kuma ka kore cancantar bauta, ka kore cancantar wani ya cancanci a bauta masa wanda ba Allah ba. Ko shine aka ce da akwai annafi wal ithbat a cikin kalimatut tauhid. La ilaha illallah, la nafiya ce, ta kore cewa wani, ta kore cancantar bauta ga wani wanda ba Allah ba. Illallah ta tabbatarwa da Allah cancantar bauta shi kadai. Shi yasa aka ce tauhidul ibada. Kuma tauhidul uluhiyya shine dalilin da yasa aka samu mutane wanda suka aka bambanta mutane da akwai kafirai da akwai ashqiya, yan wuta. Saboda kafiran Quraysh ba sun yi imani da tauhidul rububiyya ba, sun yi imani. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Ko amma da aka ce su bauta masa, sai suka ce anadharu ma ya'budu aba'una. Suka ce ba za su bar abin da iyayensu suke bauta musu ba, ko za su bar abin da za su kaga wannan. Shi yasa suka zamanto ba musulmai ba. Shi yasa abu na farko, mabudi na farko shine ka kar ka aikata shirka, ka kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Ka tabbatar kar ka kuskura ko da wasa, duk wani abu da aka ce ma bauta ne, to kar ka yadda ka yi wa wani wanda ba Allah ba, ko da wasa. Wa tuqimu salata al-maktuba. Menene arkanin Islam? Shahadatu an la ilaha illallah. To ka kalli wannan hadisin, asalan da ya zo da me ya fara? Da shahadatu an la ilaha illallah. Ko abu na biyu da ya zo sai ce wa tuqimu salah. As-sala ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunin musulunci.
Kuma sallah ita ce ibada mai mahimmanci wanda ita kaɗai ce ibadar da kai tsaye aka ce wanda baya yin ta ya kafirta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ko? Duk da cewa da akwai tafsili a wannan, za mu ɗan yi magana a taƙaice. To amma muna so mu nuna mahimmancin sallah. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Abin da ake nufi shine ku aikata sallah da sharuɗanta da wajibanta. Ko? Kuma ita ce rukuni na biyu a cikin arkanin Islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciwo, yana rashin lafiyar da a kansa Allah ya ɗauki ransa. Ya taso ya ɗan yafa wani abu, yana gumi, ba shi da lafiya, yana cewa as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Saboda muhimmancin sallah. Kuma sallah ita kaɗai ce take jawowa ka samu communication tare tsakaninka da Ubangiji, musamman in kai sujjada. Shi yasa ba a so kai nisa da Ubangiji, shi yasa aka wajabta ma ita sau biyar a rana. Sau kuma wannan in ka fahimta gata ne a gare ka, saboda duk lokacin da ka saba kai ba daidai ba, ga lokaci nan yana nan da ka yi sabo kafin da daddare da asuba, kafin sallar asuba, kana zuwa sallar asuba ka roƙi Allah, Allah ya gafarta ba. Ka ga rahama ta Ubangiji. Kafin azahar ka aikata wani kuskuren, ka ƙara zuwa sallar azahar ka yi, Allah ya gafarta ma. Kafin wannan, shi yasa sallar ka ga yadda aka tsara ta dare da rana da akwai sallah. Ba a so kai nisa da Allah. Ana so alaƙarka ta zama mai ƙarfi tsakaninka da Allah. Shi yasa aka ba wa sallah wannan muhimmancin. Ka gan ko in kana so lalle zuciyarka ta gyaru, to ka riƙe sallah. An gane? Ya ce wa tuqimu salatul maktuba. Da ya ce wa tuqimu salatul maktuba, a nan sallar maktuba ita ce sallolin da aka farlanta. Kun san da akwai salawatul nawafil, da akwai salawatul mafruḍa. Khamsu salawatul mafruḍa. To wajibi ne kowa, fardu ain ne akan kowanne musulmi sai yayi wannan sallolin guda biyar a kullum. Anan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Malamai sun yi saɓani akan gida biyu. Yana da muhimmanci in faɗi wannan takaitaccen saɓanin a taƙaice, saboda kar wani ya fahimci abin a juye. Aka ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Idan mutum, ma'ana yarjejeniyar da take tsakanin da mutane ita ce sallah, mutumin da ya ƙi yinta ya kafirta, ya fita daga addinin musulunci. An gane? Kamar akadi ko kuma yarjejeniyar da muke zaune da. To amma a nan da aka ce wanda tarakaha, wanda ya daina yin ta, ya kafirta. To kaga a nan da akwai umumi. Da akwai wanda ya daina yin ta tahawunan da takasulan, da akwai kuma wanda ya daina yin ta menene? Inkaran. To wanne ne zai kafirta a ciki? Ahsantum. Inkaran shine wanda ya inkarin wajibcin sallah a kansa, shine zai kafirta kai tsaye. Amma wanda ya daina yin sallah tahawunan wa takasulan saboda raunin imani, sai dai a kira shi da fasiki, ba zai kafirta ba. Wannan shine ra'ayin jumhur wanda kuka faɗa. Hanabila da Zahiriya sun ɗauki zahirin hadith. Na'am? طيب، لا بأس. شافاك الله. شافاك الله. Wanda yake su kuma Zahiriya da Hanabila sun ɗauki zahirin hadisin, sun ce mutum yana kafirta idan bai yi sallah ba. An gane? Saboda zahirin hadisin ba wannan. Su kuma jumhur sun ɗauki wannan ra'ayin na biyu, wanda kuma ra'ayin jumhur shine arrajih. Saboda shine ra'ayi wanda mafi rinjaye. Wanda idan muka kalla cewa za a kafirta duk wanda ya daina sallah, kaga a rana baka san sau nawa zaka rinka, zaka yi shahada ba ko zaka rinka faɗan shahada. A kaga wani a rana sai ya kafirta sau nawa ko? Inda aka ce da mutum ya je bai yi sallah ba, ko a ce da ya yi kwana 3 bai yi sallah ba ya kafirta, to kaga kai dan ashe yanzu adadin musulmai ma ba su da yawa a duniya. Amma abin da ake nufi shine rauni ne na imani ya shigo ya sa ba kai sallar ba. To ba za a ƙwace ma musuluncin baki ɗaya ba, sai a nuna ma munin zunubin da kai, sai a ce ka je ka tuba. Amma wanda ya ƙi yin sallah saboda bai yadda da wajibcin sallah a kansa ba, wannan kafiri ne. Kuma saboda haka Abubakar Siddiq ya yaƙi Mutanen da suka ƙi ba da zakka aka yi hurubar ridda, saboda ba wai zakkar ce da suka ƙi bayarwa akan ta yaƙe su ba, a'a, akan cewa sun yi inkarin wajibcin ba da zakka. Shi kuma ya ga ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, muddin ya bari haka to za a rusa musuluncin gabaki ɗaya. Shi yasa ya ga jihadi ya wajaba a lokacin aka yaƙe su, kuma haka Allah ya ba da nasara a kansu, kuma aka kafa addinin musulunci ya tsaya, kuma kowa ya fahimci cewa wajibi ne ya yi zakka. To ita ce abu na biyu da zai zo, abu na uku da zai zo. Kaga muna tafiya a tiryan tiryan ko zancen rukunan musulunci. An faɗi shahadatu Allah ilaha illallah, an faɗi iqamatus sala ko? To nan sai ya ce me? Wa tu'addi zakatal mafruḍa. Ko? Wa tu'addi zakat al mafruḍa. Az-zaka, in aka ce zaka, menene ake nufi da az-zaka? Az-zaka kalma ce mushtaqa min at-tazkiya. Me ake nufi da at-tazkiya? At-tazkiya shine tsarkakewa da tsaftacewa. Me Allah subhanahu wataala ya ce wa manzansa, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Inna salawatuka sakanun. Sai aka ce khudh min amwalihim sadaqatan. To wannan shine ka ɗauki kuɗi, ka ɗauki wani yanki a cikin dukiyansu wanda zai kasance menene? Sadaka ce, mai ma'ana an ba da ita ba tare da muƙabil ba, sadaka ce, kuma ita ce zakkar wacce wannan sadakar za ta tsarkake ma dukiyarka, za ta jawo ma albarka, za ta tsarkake ma dukiyarka. An gane? To za ta tsarkake dukiyarka daga me? Na farko, dukiyar za ta samu albarka, ta samu kariya, ko kuma Allah ya baka ikon aikin yin alkhairi da dukiyarka. To wannan shine tsarkakewar. Ta tsarkake dukiyarka, ma'ana ta tsarkake ma zuciyarka da kuma dukiyar daga aikata haramun da dukiyar. An gane? Amfanin zakka kenan. Shi yasa aka ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Tutahhiruhum, ta tsarkake musu zukatansu. Ta tsarkake musu zukatansu daga me? Daga kan kwaɗayin duniya. Wa tuzakkihim, ta ƙara wa zuciyar abin nan tsarki da kuma kwaɗayin lahira. An gane? To wannan ita ce zakka. Sannan zakka, Allah subhanahu wataala ya gaya mana asnafuz zakka a wannan ko a suratul Tauba. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bin sabili faridatan min Allah. To sai ka kai ƙarshen ayar zaka fahimci me ake nufi. Innamas sadaqatu. A nan ai mun san da akwai bambanci tsakanin sadaka da zakka. Sadaka mustahabba ce, zakka kuma wajiba ce. Amma kuma haka Allah ya ce innamas sadaqatu. Ko? Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. To me yasa aka yi amfani da lafazin sadaka a yayin da ake zancen zakka? Saboda ishtirakin lafazi na ma'anar sadaka. Abinda ake nufi da sadaka a nan shine cewa zaka ba da kuɗinka, dukiyarka zaka ɗauke ta ka ba da ita ba tare da an menene an baka muƙabil a maimakon wannan dukiyar ba. Bi ma'ana zaka bata dukiyarka ba tare da kun yi musanyen dukiya ba, ba tare da an samu mu'awaza ba. Kaga idan saye da siyarwa ne, ai da akwai mu'awaza ko? Zaka ɗauki nau'i na dukiya ka bayar a baka wani nau'in na dukiya. To ita sadaka ba haka ba ne, shi yasa aka kira ta da sadaka. Bi ma'ana zaka ba da ita ba tare da kana neman wani sakamako ba sai a gurin Allah. To ta nan suka samu ishtirakin suna da ita da zakka, aka kira ta da sadaka. To amma kuma shi yasa a can ma aka ce khudh min amwalihim sadaqatan, aka ce abin da ake nufi zakka. Amma kuma an san da bambanci tsakanin zakka da sadaka. Ita zakka, ita sadaka mustahabbi ce, kuma ita ba ta da wani lokaci na musamman. Ita ko zakka wajiba ce, kuma ita tana da sharuɗa da lokacin da ake yin ta ko? Kaga ita zakka sai an yi zancen hawalanil haul ko? Kuma sai an yi zancen bulughan nisab. Sai dukiyar taka ta kai wani nisabi, sannan sai an yi hawalanil haul, sai shekara ta zagayo ko? Sannan an sharɗanta dukiyar da ake zakka da ita sai ya kasance dukiya ce mai menene, mai haihuwa, wanda kasuwanci kake samu riba a kai ko? Kaga idan ka fahimci wannan, Ko da mace ce ka ganta mai kuɗi, in dai ta sayi gold na ado, to zakka baya kansa. Zakka yana kan gold ɗin da take kasuwanci da shi. Sai yasa aka ce huliyyil mar'ati la zakata fihi. An gane? Huliyyil mar'a, abinda mace take ado da shi, duk tsadarsa, in dai ta ajiye shi ne na ado, to ba zakka a kansa. Amma idan kasuwanci take da shi, da akwai zakka a kansa.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya? Abu Yasir Institute ta shirya tsaf domin koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Ku duba ku ga hikima ta Allah Ubangiji Subhanahu, a tsarkake ma zuciyarka, kuma a baka kwanciyar hankali, a sa ka ji nutsuwa da kwanciyar hankali cewa kuɗin nan fa ba so ake a raba ka da shi ba har abada. So da Allah ya san ƙunatar ɗan adam da son dukiya ko? Ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamla'u fihi illa turab. To ɗan adam da wuya ka raba shi da dukiyarsa. To shi yasa aka ce masa dukiyar nan fa ɗan kaɗan za a ɗauka a ciki a bayar. Kuma aka gaya ma ba ƙwace ta za a yi duka ba. Kuma aka gaya ma in an karɓa ɗin ma tana da saura da yawa. Kuma aka gaya ma abin da yake naka ɗin ma idan ba kasuwanci kake da shi ba baya haihuwa, babu zakka a kai. Kaga ai duk ka samu zaman lafiya ko? Kaga zancen tunanin ana so a ƙwace ma dukiya bai taso ba. To kuma in an ce an ƙwace ɗin ma ya kamata kai saranda ka bayar, saboda menene? Saboda dukiyar ba taka bace, ta Allah ce. Allah ne ya azurta ka da wanda da ya ga dama ba zai baka ba. Ko? Yace tu'addi zakat al-mafruḍa wa tasumu ramadana. Sai kai azumin watan Ramadan. Kaga shi yasa aka ce wa tasumu ramadana, saboda akwai saumin nafila da saumu al-fariḍa. Saumu al-fariḍa ina muka same shi? Fadan Allah Ubangiji subhanahu wataala, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Malamai suka ce kutiba abinda ake nufi da shi anan ya wajabta, ya tilasta, ya yanke hukunci, ya dora muku, ya wajabta muku. Duk yana cikin ƙarƙashin ma'anar kutiba. To kaga ya kamata ka fahimci cewa wajibi ne. Kuma kaga ayat ta ce ya ayyuhal ladina amanu, da ku mu'minai aka yi mukhataba, ba a ce ya ayyuhan nasu ba, saboda da wayancan su basu musulunta ba. Ko sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka miƙa wuya kuka yi imani, to fa an wajabta muku azumi na watan Ramadana. Yaushe ake yin sa? Idan watan Ramadana ya zo. Ya ake yin azumi? Huwal imsaku anil akli wa shurbi wa ash-shahwati, ko min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Ko wannan shine azumi. Zaka haƙura da sha'awarka, sawa'an ta abinci ko kuma wannan ta biyar buƙata, duk zaka haƙura da ita. Ko shi yasa aka ce min al-akli wa shurbi. Yana ɗaya daga cikin darussan da ake fahimta a azumi shine azumi yana gyara zuciya, yana jawowa tazkiya, kuma yana sa mutum ya ƙara samun tsoron Allah. Saboda me? Azumi ita kaɗai ce ibadar da ikhlasi yake haƙaƙuwa a cikin ta kai tsaye.
Saboda niyyarsa a zuciya take, kuma kai kaɗai ne daga kai sai Allah kawai aka san cewa kana azumi. Saboda da akwai damar idan ka ga dama ka yaudari mutane, za ka iya ka ce kana azumi, idan ba kowa ka buɗe firij ka sha, ka ɗan sha abun nan, ko ka ɗan sha lemonka, ka ɗan sha ruwa, ba kowa a kicin, duk an tafi an shagalta ana hira, ka ɗan zara jiki, ka je ka ɗan samu ɗan wani abun kwaɗayi ka afa, in an dawo ka make ka ce kai ma azumi kake. To amma ba kai ba. Da ba kai ba menene? Kaga an samu ikhlasi. Ikhlasin nan abin da ya samar da shi taqwa, shi yasa a ƙarshen ayar aka ce la'allakum tattaqun. An gane? Saboda zai jawo taqwa. Yana daga cikin manyan hikimomin azumi irin taqwa, ka ƙara samun taqwa a zuciyarka. Shi yasa aka ce la'allakum tattaqun. To a nan kaga an faɗi arkanul Islam guda nawa? Guda huɗu aka faɗa, ba a faɗi hajji ba ko? Hajji ma yana daga cikin arkanul Islam, amma ba a kawo zancensa a nan ba. To a nan an wasafta wa'annan su ne amalu ahli janna. Amma kun san me yasa ba faɗa ba? Saboda shi wannan balaraban ƙauyen shi ake bawa amsa. Kun ga dalilin da yasa na ce fatawa ta tagayyaru, tataghayyuru fatawa bi taghayyur zamani wal makan, kuma bi taghayyur bi zamani wal makan shine lokaci yana iya jawo a canja fatawa, kuma guri yana iya jawo a canja fatawa, kuma mutumin da ya nemi fatawa shi ma yana iya jawo fatawar ta canju. Kaga a nan saboda Arabi ake bawa fatawa, shi ya zo neman fatawa sai aka gaya masa iya nan. Me yasa ba a gaya masa wancan ba? Saboda sai da dama. Wanda kuma wannan ya nuna cewa ko da Allah ya karɓi ransa bai yi hajji ba, saboda ba shi da dama, Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Ko? Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ko? Shi yasa kaga a hajji sai da aka sharɗanta me? Man istata'a ilaihi sabila. Walillahi 'ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Idan baka da istita'a, Allah bai dora ma ba. Amma kana da istita'a, to ita ma fariza ce. To ashe kaga kenan tunda shi cewa ya a nuna masa aikin da zai shiga aljanna, dora shi da ayyukan da idan yayi zai shiga aljanna, kaga an nuna masa cewa idan bai yi hajji ba saboda ba shi da istita'a, zai iya shiga aljanna ko da bai yi aikin hajji ba. Shi yasa aka tsaya a iya watan Ramadan. An gane? Shine sahabin ya ce, wallaci balaraban ƙauyen sahabi ne ya ce, wallazi nafsi biyade la azidu ala hadha shay'an wala anqusu minhu shay'a. Falamma walla qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-janna falyanzura ila hadha. Allahu akbar. Kaga ɗaya daga cikin dalilan da yake nuna ma cewa sahabbai 'yan aljanna ne ko? Kaga ɗaya daga cikin dalilan da yake nuna ma cewa sahabbai adalarsu Allah ya tabbatar musu da ita, manzansa ya tabbatar musu da ita, baka da haƙƙin da zaka zo ka abin nan ka muzanta wa sahabi. Kaga a nan an ba shi garanti cewa wanda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa cewa yayi man sarrahu, cewa idan kana so kai kwalli da idan ka kaga wanda dan ahlin dan aljanna ne, to gashi nan. Kaga da yake sahabi ne, to amma ka zo a ƙarshen zamani a zo a tusa ma wani tunani, kai ƙoƙari ka rinka kutsa bakinka, wai har kana cewa a cikin sahabbai an samu matsala, wane shine da gaskiya. Kai asuwa. Kai asuwa, ka ji da kanka fitintunin da suke gabanka, ka kula da su, ka ƙyale wannan zancen, ba naka ba ne, abin ya fi ƙarfinka. Allah ya riga yanke hukunci tun da daɗewa. Allah ya ce, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Su waye wayannan? Bidilalatul wasf, bayan da za a fahimci cewa wannan ba sahabbai ba ne. An yi amfani da wasafta su don a ƙara bayyana ma ƙuru-ƙuru su ɗin ake nufi. Kaga wata hikima, ba faɗi sunayensu ba, a ce as-sahaba ba, amma an ce maka as-sabiquna, ka san su ne. An ce maka al-awwaluna, ka san su ne. An ce maka al-muhajirin, ka san su ne. Kuma an ce al-ansar, ka san su ne. Su waye? Su ne. Ba yanda za a aikace wannan ayar wasu ake nufi da su in ba sahabbai ba. Ko? Kaga A can aka ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ka gani Allah ya wasafta halayensu a nan, kuma Allah ya yaba halayensu. Kaga Allah ya yarda da su kenan. Ka zo ka ce sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka ci karo da ayar Alqur'ani. Da Alqur'ani kake faɗa, da maganar Allah kake musantawa. Na haka kaga bayan da za a yi ka fahimci cewa bayan da za a yi ka zo ka rinka kaskanta sahabbai har ka samu dama ka rinka zagin wani daga cikin sahabbai ka ce wai yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Bai yi ƙarya ba, kai ne kai ƙarya. Ba yanda za a yi sahabi yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Allah ya yaba masa Alƙur'ani. Ka zo ka tuhume shi, Alƙur'anin ne bai sani ba kenan ya yaba masa shi kuma daga baya canja? Ko Allah kake tuhuma bai sani ba? Allah ya ce wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah ya ce huwa allamul ghuyub. Ko? Kaga dole ka, in kana son zaman lafiya, dole ka sallama ka ce sahabbai adilai ne gabaki ɗayan su, mutanen kirki ne bila istifna. Ba wani daga cikin su wanda za a ce ba mutumin kirki, dukkan su mutanen kirki ne kuma duk yan aljanna ne. Kuma Alƙur'ani ne ya musu shaida da haka. Ga ɗaya daga cikin dalilai. Shi yasa Allah ya ce, shi yasa aka umarce mu aka ce wallazina ja'u min ba'dihim. Ko me aka ce? Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. To kaga abin da ake so kai koyi da su. Sun wuce ka, sun riga sun wuce su. Kai ne abinci, kai ne abin tausayi. To kai koyi da su. Ka ƙyale wannan zancen mutum ne mara wanda bai san ciwon kansa ba, bai san me ya kawo shi duniya ba, haka zai ƙare yana wannan zancen, daga ƙarshe kuma ya ga makomarsa. Amma kai in kana so ka zauna lafiya, ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da kanka lafiya, ka zama bawan Allah, waliyin Allah, to ka bi tafarkin sahabbai. Ya ce man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzura ila hadha. Wanda yake so ya ido huɗu ko idansa ya ji daɗi ya kalli ɗan aljanna, to ya kalli wannan. Shine falyanzura ila hadha, ya kalli wannan, to shine ɗan aljanna. Shi yasa unwanin hadisin aka ce sifatu ahli aljanna. Sifatu ahli aljanna, sifofin yan aljanna. To me ake so a nuna ma a hadisin? Kai ma ka kasance kai koyi da wannan sahabin, ka kasance mai aiki irin na wannan sahabin, dan kai ma ka samu kyakkyawan ƙarshe ko kyakkyawar makoma. Shi yasa aka ce min sifati ahlil janna, kuma an nuna ma cewa in dai lalle ko iya wannan ka kayyadar da su kake yin su dare da rana da ikhlasi da tsarkakakkiyar niyya, to da akwai hubdin ka zama dan aljanna. An gane? Saboda su ne abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma. Mun yi magana akan sahabi ko? Shine Abu Hurairah radiyallahu anhu. Yanzu sai ma yustafadu min al-hadith. Har lokaci yayi, da ina so mu ƙara wani hadisi. Ba komai, sai gobe. Ma yustafadu min al-hadith. Na'am? Na'am? Al-ma'na al-ijmali lil hadith, wannan ai shine muka sharhi ne ake nufi da ma'ana al-ijmali. Shi yasa za mu je yustafadu min al-hadith. Yace wahid, takhsisu ba'd al-a'mal bil hadd 'alayha bihasabi hal al-mukhatabi wa iftiqarihi lit-tanbih 'alayha akthar mimma siwaha, imma li mashaqqatiha 'alayhi wa imma li tashhilihi fi amrihi. Kaga a nan aka ce takhsisu ba'd al-a'mal. Me yasa aka ce a nan? Kaga ba a faɗi hajji ba. Shine an keɓe shi, an keɓe wasu ayyuka an gaya masa. Kaga shine aka ce saboda an san halin mai tambayar. Shi yasa aka ce in ma li mashaqqatihi, saboda wannan din zai masa wahala. Kaga mashakka zai masa wahala ta hanyar me? Ta hanyar kila ba shi da ikon zuwa, kila kuma ba shi da cikakkiyar lafiya. An gane? Kaga sai zamanto Allah ya sauƙaƙe masa. Shi yasa ake cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir.
Kuma saboda a sauƙaƙe masa. Ya ce man addal fara'id wa shanabal muharramat istahaqqa dukhulil janna wan najati minan nar. Malam ya ce mana wanda ya kula da farillai, farillan abubuwa, duk abubuwan da suka kasance a shari'a farillai ne, to ya kula da su, shine alfara'id, wa ijtanabal muharramat, ya nisanci abubuwan da aka harrama mana aka hana, ya cancanci ya shiga aljanna kuma Allah ya bashi kariya daga wuta. Man ittasafa bi hadha alwasf faqad istahaqqa ismu al-islam wal iman. Wanda kuma ya samu wannan siffar to ya cancanci sunan al-islam wal iman. Me yasa aka bambanta? Ka kalli suratul Hujurat, ya ce suka ce qalat al-a'rabu amanna, sai aka ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Saboda al-iman yakhtalifu an al-islam. Kullu mu'min muslim walaysa kullu muslim mu'min. Yawwa, duk wani mumini wajibi ne ya zama musulmi, amma ba lalle kowanne musulmi ya zama mumini ba. Kun san me yasa aka ce haka? Saboda musulmi zai iya yawantowa a farko iya gaskatawar farko na musulunci ya sani, bai gama abin nan, bai gama gane addinin ba, bai gama gane abubuwan da suka kasance wajibi a kansa ba. Kaga yanzu mutum ya zo ya yi sha'awar musulunci, sai ya zo ya ce yana so ya musulunta, ya yarda da shi. Ka ce ya ce shahadatu Allah ilaha illallah, ya yi shahada, ya zama, ya je ya yi tsarki, ya wannan, ya zama musulmi. Amma kuma ya samu imani? Bai zama mumini ba, sai ya zamanto ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi aiki. Shi yasa aka ce al-iman huwa qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wa amalun bil arkan. To wannan shine iman. Ana cewa bil jawarih ko bil arkan, shine imani. Ko? To idan mutum bai yi wannan to ya zama mumini, amma idan mutum bai yi wannan ba da saura. To shi yasa aka ce mutumin da ya yi wannan kaga ya cancanci sunan musulmi da mumini, ma'ana musulmi ne kuma mumini. Jawazu tarkin nawafil wa anna al-afdala wal akmal al-ityanu biha. Aka ce ya halatta mutum, idan mutum bai yi nafila ba, ba laifi ba ne, ba za a kama shi da laifi ba dan bai yi nafila ba. An gane? To amma kuma al-afdal ko al-afdalu lahu wal akhyaru lahu, ko yayi nafilolin nan saboda me? Saboda neman lada ne. Baka san yanda zaka samu kanka a lahira ba. Nan ne lokacin aiki. Ko kafin ka je lokacin da zaka rinka cewa ya laita ni kuntu turaba, tun a nan to ka menene? Ka gyara. Su nafiloli ne suke gyara ayyukanka suke yi. Idan ka yi aikin na farilla an samu na ƙasa, ka yi nafila, to nafila za ta gyara ma. An gane? To shi yasa aka ce al-afdal wal akhyar, abin da yafi shine mutum yayi nafila. An gane? To wannan shine hadisinmu na yau, na hadisanmu na yau wanda muka yi su guda biyu. Allah ya ba mu ikon ƙara takaitawa a darasi na gaba don mu ƙara sauri, ba ma sauri, muna so mu gama wannan hadisan. A nan za mu tsaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewa lokaci ya yi har ma mun ɗora muku mun wuce wajen 12:30, 12 ne lokacin tashi. To za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai.
Da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 3362328 438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.